Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna ta yi barazanar kai wani ƙara a gaban kotu bayan zargin da ya yi gwamnan jihar cewar zai siya wa shugabannin ƙananan hukumomi motoci. Sojojin saman Najeriya sun hallaka 'yan Boko Haram masu yawa a jihar Borno. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya buƙaci al'umma da su kasance masu sadaukarwa da kuma jajircewa. Hukumar alhazai ta Najeriya ta sanar da ranar da za ta fara dawo da alhazai zuwa gida Najeriya, a daidai lokacin da hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar tare da fitar da adadin shagunan da suka ƙone sakamakon gobarar da ta faru a katafariyar kasuwar waya ta Farm Center a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Asabar 11 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna sun yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan wani Imrana Wakili da ya zargi gwamnan jihar da siyan motoci. Imrana Wakili ya zargi gwamna Uba Sani da ware kuɗi da ya kai naira miliyan 4.6 domin siya wa shugabannin ƙananan hukumomin motoci, batun da ƙungiyar ta musanta. Shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi a jihar Muhammad Lawal Shehu ya buƙaci wanda ya yi zargin da ya janye tare da neman afuwa. A cewarsa, dukkan zargin da Imrana ya yi ba shi da tushe balle makama. Ya ce ya yi hakan ne domin dakushe dukkan cigaban da gwamna Uba Sani ya kawo a jihar. Sannan ya gargaɗi dukkanin masu hannu wajen yaɗa zancen da su janye, wato wanda ya ce hakan na iya haifar da rashin zaman lafiya da kuma barazana ga demokaradiyya. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. A bayanin da gwamnan ya yi, ya ce ya fice daga jam'iyyar ta PDP ne tare da komawa jam'iyyar APC domin ci gaban jihar. Ya ce lokacin da ya yi aiki a Legas lokacin da shugaba Bola Tinubu yake matsayin gwamna a jihar, ya ga yadda ya tafiyar da jihar ta fuskar ci gaba ta hanyar amfani da hangen nesa. A cewar gwamnan, kwaɗayin da kuma samar da damarmaki na tarayya a jihar ne ya sa ya koma jam'iyyar ta APC. Ya ƙara da cewa jihar Akwa Ibom jiha ce ta zaman lafiya, kuma ya ci gaba da ɗorar da ita akan tafarkin da ya samu. Gwamnan ya ce ya miƙa takardar barin jam'iyyar PDP ga shugaban jam'iyyar na mazaɓarsa, kuma an aike da kwafin takardar ga shugaban jam'iyyar na jihar da ma ƙasa. Jam'iyyar APC dai ta yi maraba da gwamnan wanda tun a baya ya bayyana aniyar ficewarsa daga cikin jam'iyyar ta PDP. Wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun kai wasu hare-hare a jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewar jami'an soja sun daƙile shirin harin da aka kai, wato aka nufi kaiwa ta jihar. 'Yan ta'addan sun nufi kai harin a garin Buratai da ke ƙaramar hukumar Biu ta jihar. Garin Buratai dai shine garin tsohon shugaban sojin Najeriya Tukur Buratai. Jami'an sojan Operation Haɗin Kai ne suka lalata shirin 'yan ta'addan wanda aka hallaka wasu da dama. Sannan jami'an sun ƙwato makamai masu yawa. A yankin Malam Fatori ma 'yan ta'addan sun yi aniyar kai wa sojin hari, sai dai a nan ma shirin bai yiwu ba. An daƙile shirin da taimakon jami'an sojin sama. Mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai Reuben Kovangiya ya ce sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 Da makamin RPG da sauran muggan makamai. Ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da doka da oda tare da wanzar da zaman lafiya a jihar. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya buƙaci al'ummar Najeriya, musamman musulmi, da su rungumi wato jajircewa da kuma sadaukarwa. Obi ya bayyana haka ne a wata sanarwa wanda ya fitar a jiya Juma'a, inda ya taya musulmi murnar bikin babbar sallah. A cewar Peter Obi, a lokacin murnar sallah lokaci ne da ya kamata a tunatar wato domin ƙarfafa imani da kuma ladabi da kuma wato ƙasƙantar da kai. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya yi fatan murnar bikin da ya bayyana a matsayin wata dama ga shugabannin Najeriya a dukkanin mataki da su yi duba ga ɗabi'un wajen ganin sun kyautata shugabancinsu. Peter Obi ya taya al'ummar musulmin barka da sallah tare da fatan za su rungumi ci gaba da ƙarfafa haɗin kai da kuma zabura wajen ci gaban Najeriya. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin gobara a babbar kasuwar waya ta Farm Center a jihar Kano. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, ya ce shaguna 31 ne, wato shaguna 33 ne suka ƙone, sai kuma wasu rumfuna guda 14. A cewarsa, gobarar ta fara da misalin ƙarfe 12:32 na ranar jiya Juma'a, inda ya bayyana cewar sun gano wato fashewar wani batiri ce ta haifar da tashin gobarar. Mai magana da yawun, Saminu Yusuf, ya ce sun yi amfani da motocin kashe gobara guda biyar yayin da suke ƙoƙarin kashe gobarar a jiya, wanda kuma daga baya suka gano wato suka kashe gobarar. Hukumar alhazai a Najeriya ta tsayar da ranar 9 ga watan Yunin da muke ciki domin fara jigilar dawo da alhazan zuwa gida Najeriya.
Shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar da ya fitar, wadda a ciki ya taya musulmi murnar barka da sallah, ya kuma yi bayani kan ranar fara dawo da maniyyatan. Ya ce jirgi na farko da zai fara dawo da mahajjatan shine Air Peace da Max Air sai Flynas. Za a fara dawo da alhazan jihohin Bauchi, Imo, Kebbi da Sokoto. Hukumar ta NAHCON ta kuma yabawa hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da suka bayar da gudunmawarsu da jajircewa. Sannan ya yabawa sauran masu ruwa da tsaki da waɗanda suka bayar da gudunmawa har aka kai ga matakin da ake a yanzu na samun nasarar gudanar da aikin. Farfesa Abdullahi Sale Usman ya kuma yabawa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da suka yarje masa har aka samu nasarar matakin da ake kai a halin yanzu. A nan kuma rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka 'yan Boko Haram da dama a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar Ehimen Ejodame ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an hallaka 'yan Boko Haram ɗin a ranakun 5 da kuma 6 ga watan Yuni da muke ciki. Jami'an Operation Haɗin Kai ne suka hallaka a 'yan Boko Haram ɗin a yankin Tumbumma Baba da Chiraliya da ke yankin kudancin Tumbus. Ya ce sun kai harin bayan samun bayani a kai. Haka kuma sun lalata da yawa daga kayayyakin 'yan Boko Haram a yayin harin. Sannan sun lalata shirin na Boko Haram na kai wasu hare-hare a yayin da ake bukukuwan babbar sallah a bana. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu ci gaba da shagulgulan bikin sallah lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.